Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na yau na zo muku da wata muhimmiyar sanarwa wanda ya kamata duk wani mai amfani da ATM card account ɗin shi na banki ya san da ita, musamman ga masu amfani da Mastercard ko Visa card a ATM account ɗinsu na banki. Amma kafin na gabatar muku da wannan sanarwa, kada ka manta, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, wato Sirrin Banki TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Ga masu sayan kayan online, kamar yadda muka sani, abubuwan da ake buƙata wajen biyan waɗannan kayayyaki sun haɗa da lambobi 16 da ke jikin ATM card, expiring date na ATM card, wato lokacin da ATM card ɗinka za ta ƙara aiki, sannan lambobi uku da ke bayan ATM card ɗinka wanda muke kira da CVV, da kuma lambobin sirrin ATM card ɗinka guda huɗu, wato ATM PIN, sai na ƙarshe, wato one time password wanda muke kira da OTP. Wayannan abubuwan guda biyar su ne ake buƙata kafin a biya kamfani kuɗinsa. Shi yasa mayaudara sun ka fake akan suna kiran mutanenmu, suna yi musu ƙarya cewa daga bankin su suke, su dinga yi musu dabaru akan cewa account ɗinsu ya samu matsala, su nemi a basu wayannan sirrin guda biyar don ganin cewa sun yi amfani da wannan damar wajen sayan kaya online da kuɗaɗen mutane, wanda idan mutum bai san irin wannan matsalar ba sai ka ga ya faɗa tarkonsu. Ana cikin wannan yanayin ne kuma sai wani kamfani ya fito da tashi hanyar biyan kuɗinsa ta online, wanda shi kuma baya buƙatar OTP. Kawai idan kana da lambobin sirrin ATM card ɗin mutum wanda sun ka haɗa da lambobi 16 da ke jikin ATM card, expiring date na ATM card, lambobi uku da ke bayan ATM card da kuma password ɗin ATM card, za ka iya biyan kaya a wannan kamfani ba tare da OTP ba, wato one time password. Tun farkon fitowar wannan kamfani zuwa yanzu, mutane sun sha asarar kuɗaɗensu, inda za ka ga mayaudara sun yi ta ƙoƙarin samun bayanansu suna yi musu sata ba tare da saninsu ba. Ana cikin hakan kwatsam sai gashi a halin da ake ciki wani sabon babban kamfani ya fito da wani tsarin inda idan za ka biya shi kuɗi ta online ba a buƙatar ka saka OTP ko kuma password ɗinka na ATM idan ka zo wajen biyan waɗannan kuɗaɗen. Matuƙar dai kana da ATM card, za ka yi amfani da waɗannan lambobin da ke jikin ATM card ɗinka ka biya shi, waɗanda sun ka haɗa da lambobi 16 da ke jikin ATM card ɗinka, expiring date na ATM card ɗinka da kuma lambobi uku da ke bayan ATM card ɗinka, musamman ga masu amfani da Mastercard ko Visa card a account ɗinsu na banki. Wannan babban ƙalubale da ya kamata mu sani cewa account ɗinmu a koda yaushe yana cikin hatsari matuƙar dai ba mu ba ATM card ɗinmu kulawa ta musamman ba. Ta wace hanya ya kamata mu ba ATM card ɗinmu kulawa ta musamman? Da farko dai za ka iya ba ATM card ɗinka kulawa ta hanya biyu. Hanya ta farko ita ce ka daina ba kowa ATM card ɗinka. Hanya ta biyu ita ce ka goge expiring date na ATM card ɗinka da kuma lambobi uku na bayan ATM card ɗinka waɗanda muke kira da CVV. Bayan ka samu wani waje na musamman ka rubuta su ka ajiye. Kaga ko da an sace ma ATM card ko kuma ta faɗi, ba wanda zai iya satar ma kuɗi a account ɗinka. Muna fata za ka yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan a taimaka a yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwanmu domin su ma su amfana. Nan ma kawo ƙarshen darasin namu na yau. Ku tarbe mu a bidiyon mu na gaba domin ganin muhimman lambobin sirrin da ba a son kowa ya san su a harkar banki. Mun gode daga kulawarku daga naku Nuhu Shehu Kadiji ke muku fatan alkhairi.